Abin da yake samu bai kai a yi full tank na mota ba. Maybe zai ta magana digiri haka, amma ana ba shi 40,000. Ka ɗauko 40,000 haka, duk mai iyali ya san me 40,000 haka. Galan ɗin manja ma maybe hala kai ko 5,000, ban sani ba. Galan ɗin man gyaɗa na san da ya kai 7,000. To kaga da kai wannan guda biyun haka a 40,000 ka, ai saura less than 75% kuɗi ya riga ya ƙare. Ba aiki. In kuma akwai aikin, akwai abin kira under employment, da aikin da rashin shi bambancin ɗan kaɗan ne. To haka za mu ci gaba da zama? Ku especially wayannan wanda suke makaranta, ku gode Allah ko ku gode wa iyayenku da har suka yi tunanin su turo ku nan wurin. Saboda ku ne gaban ku take da nisa, sai ku yi sauri ku ɗauki darussan da za a faɗa muku tun yanzu, kuma akan ku yake kira da Hausa, oh, na manta dai. Kuma ku shirya ma kanku like abin da zai taho in the nearest future naku. Na uku, akwai wani challenge da ake kira educational mismatch, whereby mutum tabbas ya yi karatu, ya je makaranta, ga takarda, ga shaida ya je makaranta, amma idan ka karɓi takardan yanzu ka ce ka ƙwace, sai ka yaga takardan, sai ka ce wannan bawan Allah je ka yi aiki, ba abin da zai iya yi. Shaidan aikin na shine wannan takardan, kana yaga takardan ka gama da shi. To anya an yi karatu kuwa? Anya karatun kuwa aka yi? Tunda in karatun aka yi, ya kamata yana hannunka, yana ƙwaƙwalwanka. Amma an yi karatun sai aka ce ai wannan ne karatun, an ƙwace wannan, ba karatu, da baka da aikin yi, ya za a yi kenan? Na huɗu, unfortunately, ku da kuke cikin birni ko ka samu kanku a cikin wannan disadvantage ɗin shine, misali, matuƙar ba aiki kuka samu ba, ku gefen ku ba filaye. Wallahi kamar ni nake ƙauye, ina yin gefe a cikin gidana kawai. Ni yanzu cikin gidana ina da tushen ayaba ya fi 100,000, ya fi 500 ayaba kawai. Ka ba ka samun wannan filin a cikin gari ba saboda yana da tsada haka. In na koma gefe ɗan ƙauye haka, zan iya maybe shuka wayansu mangwarori na guda uku ko guda biyar haka. Insha Allah a ƙarshen shekara zan iya samun ɗan wani tagomashi haka. Amma kana cikin birni, a cikin birni babu wuraren da zaka ce ka yi wani abu haka. To shikenan, sai a zauna, sai a miƙe. Another angle kuma shine ku ƙara gode wa Allah kuna cikin birni. Matuƙar kana cikin birni haka, in ka zama talaka, ka so ne. Yes, tell anyone. Matuƙar ka zama talaka kana cikin birni, ka so ne. Gwamma mu a ƙauye zaka ce okay, yanzu ina so in ɗinka wannan hulan. In na ɗinka haka, to maybe za ta kai maybe 30,000. To a ƙauyen wa zai sayan hulan 30,000? Amma kuma a birni ne fa, ka taɓa zuwa misali yanzu a gaban fada ka zo ka kasa hulunan, ka ce maka ai ga hula ta yi kwanta, ana kaɗa mata ƙararrawa, a zo a sayi hula? No, babu. Saboda birni ne, akwai masu arziki wanda za su iya sayan kowace irin hula ce. Kaga kenan ashe wanda ke ƙauye yana da abin da zai yi, wanda ke cikin birni fa yana da abin da zai yi. To me yasa kuma muke kukan cewa babu aiki? So much so that in ka je filayen ƙwallo sai ka ji tsoro, idan ka je gidan kallon bol kan nan da hankalinka ma zai tashi haka. Na 'yan mata ban san ake ganin su ba, amma dai da an taso a makaranta a ran ƙarfe 1, kai kasancewa lalle muna cikin wani hatsari na matuƙar ba mu tashi ba, mun ma kanmu magani haka ba, to akwai the future is bleak. Amma wannan future is bleak not necessarily because cewa babu abin yi, a'a, I don't believe so haka. Kuma insha Allah kafin mu bar nan haka sai kun ga abin da kowa a nan wanda zai iya yi. Na wani abin kuma da ake kira skills mismatch, shi ma dole Bahaushe kan cewa yana cewa wai ka karkata baki ta inda yawu zai zuba. Wani abin da ya zan kasance misali yanzu a wurin iyayenmu da suke kan nan wurin haka, a lokacinsu in ka yi shi ne daidai, amma a yanzu in ka yi shi haka, insha Allah kuma ka koma baya, saboda lokaci ake sallata, da zaran ya wuce bayan da za a yi. Da can idan kana gama makaranta, ga sun za su tabbatar maka, kafin ma ka bar hall ɗin jarabawanka na ƙarshe, ga mota, ga aiki na jiranka. Ina wani za ka yi? Lagos za ka yi ko kuma Abuja za ka yi? Misali in kana da kusa da sarauta, kana kusa da fada, ko kuma na kake so ka je ka yi, yana jiranka.
Yau kuma za ka shekara 10 da gama makaranta baka je interview ko kwalli ɗaya ba. Ba batun maka samu aiki ba ne ba. Shekaran ka 10 da zama graduate, baka je ma interview kwalli ɗaya ba, ballanta na a ce ka faɗi. So ashe me muke, wani irin skills muke da shi kenan? Yanzu ni kuma misali a nan a wayata, insha Allahu in aka bani awa 1 ko awa 2, zan iya yin aikin 50,000. Kai, yayi yawa. Awa 1 aikin 50,000. In na bawa mai martaba wannan wayan, ba zai iya yi ba. Ba ido, in ma akwai idon ya sa gilashi haka, bai san ma ta ake farawa ba. Me yasa? Amma da za a zo a ce kuma a rubuta memo tsakanin da shi haka, a yi drafting memo mai kyau wanda za a yi amfani da shi a ma gwamnatance haka, shi kuma ni kuma zai ɗauki maybe awa 5 ban gama ba, shi kuma a minti 20 ya yi. Me yasa? Lokaci kenan. To so a wani lokaci muke? Kar ya zama da misali lokacin da muke muna amfani da, kamar misali, akwai wannan misalin da wanda yake bada shi ko da yaushe, Stephen Covey. Sai na ɗauki alaramma, na ce, "Alaramma, eh, ka je Dubai ya kayi karatu, amma da ka je Dubai, da ka tashi tura ka Dubai haka, sai na baka map ɗin Bauchi. Sai na ce, 'Alaramma, wannan map ɗin ka je ka samu kanka a Burj Khalifa.' Ko kuma yanzu wayannan yarinyar ina so na tura ta tafi, let's say Shadawan Kabara ko Bakin Kura. Ya ce, amma ta amfani da wannan map ɗin, amma fa map ɗin Jos ne. Kaga duk iya iliminta, duk iya ƙoƙarinta, ba yanda za a yi ta Shadawanka. Saboda me? An ba ta map ɗin da ba wannan garin ba ne ba. So haka kuma duk iya ƙoƙarinka, matuƙar skills ɗin da kai acquiring na eons ne wanda an riga an bar amfani da shi haka, sai dai ka dinga kallo, ba abin da za ka iya yi haka. So na identifying abubuwa guda shida wanda dukkansu threat ne, wanda suke buƙatan attention ɗinmu. And thank goodness akwai iyayen ƙasa a nan, akwai kuma iyaye wanda ku taimaki 'ya'yanku wurin gina su akan abin da ya dace. Ku dage inda kuka yi kuskure, maybe kai ka je ka yi wani karatunka haka, ka zo ka rasa me yi, amma kuma ga abokinka shi kuma ya yi kaza haka, ya mace ya bar aikin ma saboda aikin bai mishi ba. Ko kuma misali yana aiki sun fi guda 10 shi shi kaɗai kamar ni, amma kuma ga wani shi kuma ya bar aikin. Lokacin da na buga resign, sai wani wana ya ce, "Ai baka da hankali, ya zan bar aiki ana neman aiki?" Ya nace mishi, ai bambancin shine misali shirin da na ma kaina, kai baka ma kanka ba, sai kake tsammantan wannan aikin da kake ganin aiki ne haka, aiki ne ko ba aiki ne a wajena ba. Anyway, unemployment is more than real, kowa ya sani. Underemployment, yanda inflation ke karuwa haka, a tambayi mata sun sani. In da 20,000 da aka baka 2015 zai maka cefane haka, yau in kai wasa 60,000 ma bare maka wannan abin 2015 din ba. To kaga in kana da salary da sunan kai ai ni na aikin gwamnati, an baka 40,000 2015, yau an baka 43,000 haka, my friend, you are poorer. Ka koma baya ne. Kaga under employment, education mismatch. Eh, an je makaranta, an je makaranta, amma me ka karanta? Ana buƙatan shi. Ko kuma skills mismatch. Eh, ka iya, ka iya sosai. Misali dan ka iya tona rami haka, it's a very good skills. Da ana tonar rijiya, za a ce wani ma zai maka gaba 10 a cikin dare ɗaya. Ta ma yau kuma da ake shekaran borehole, to za ka iya aikin da borehole zai yi. Ta fi ashe duk iya aikin ka na tonar rijiya haka ya zama, bara a ce aikin banza ba, amma dai wahala ya fi yawa sama da abu haka. Rural urban disparities, wannan na faɗa muku haka. Kana cikin birni, sell; kana ƙauye, produce. Kana cikin birni, duk yanda za a yi ka sai da wani abu; kana ƙauye, duk yanda za a yi kai wani abu. Sannan kuma youth demographics haka, ya is really a strength tabbas haka. Da zan yi kuskuren da zama gwamna haka, to da babban abin da zan fara yi ma jiha ta shine in dinga ɗaukan 'yan Najeriya mutane ina kai su ƙasar waje, ba don wani abu ba, sai dai kawai misali ko su yi dambe ko su yi wani kokawa ko ma menene, saboda Allah ya ba mu mutane. A 2018 waɗanda suka mutu a Japan sun fi waɗanda aka haifa. So wayannan aging population ɗin haka suna buƙatan abu. A lokacin da aka yi corona, at a point in time akwai sama da vacancy Direbobi sama 10,000 a UK. To kana da su 'yan Potiskum, ba irin motar ba sai tukawa ba na trailer. Duk tara suka koya musu Turanci, shikenan ka haɗa su in ka tura su Ingila, za su dinga tura maka remittance haka. So muna da wani demographics ɗin wanda in ba mu yi amfani da shi ba, already masu ƙasa su faɗa muku wannan shine ya fara haunting ɗin mu yau. Kalli Zamfara, kalli Katsina ko ƙauyenmu haka, yau ka kwana, gobe ba za kwana ba, haka ake yi. Saboda menene? Wayannan mutanen ba su da aikin yi. They are actually tools wanda za a yi amfani da shi domin a musguna. Okay, tambaya: menene side hustle da aka ce side hustle? Me kuma income stream? Tunda title ɗin kun kalli abin ya ce wai side hustle for Nigerian youth in diversifying income stream. Me side hustle? Side hustle shine misali yanzu ga wanda ke da aiki. Ina da aikin koyarwa a makaranta wanda ina gama shi ne ƙarfe 12 na rana. Da ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 12 na dare ba abin da nake yi. To me zan yi da shi? A ina mata, alhamdulillah, mijina ba abin da baya min haka, amma fa ina da awa, yara suna tafiya makaranta ƙarfe 8 haka, ba abin da zan yi har kusan ƙarfe 6, sai da abincin dare, saboda suna dawowa ma za su koma islamiyya. To me nake da wannan lokacin? A ni maybe babana bai da ƙarfi sosai, amma yana so ne makaranta, amma ni kuma I'm 16. Ba zan ce wannan takamaiman aiki na ba ne gaba ɗaya ba, amma dai zan yi domin na taimakawa babana, a dai suka kuma na taimaki kaina domin makarantar da zan yi. Wannan shine side hustle a taƙaice, wani aiki da kake wanda zai taimake ka ya ƙara maka income. Wata rana muna ɗan hira da abokanai na, sai suna ta addu'a, "Ya Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi na wannan tsadan rayuwar." Na ce musu ni kuma ina alƙawari na addu'a na, "Ya Ubangiji Allah ka buɗe min samu na so da duk tsadan abun haka ba zan ci zafin shi ba." A ƙaramin shekaru na 34, ni dai ban taɓa ganin abin da ya tashi a Najeriya ya sauko ba tun da nake. Amma kuma na gani a idona wanda misali ko ni karan kaina wanda san ya fara daga wuri kaza, position A, ya kai zuwa position D. Ko kuma na ga wanda misali lokacin kake tsammantan wannan ta maka tsada haka, amma wannan tashi ɗaya ko ya je siyo familin shi kuɗin shi legally na halal ɗin shi, sai ya siyo iPhone 15 Pro Max ɗin guda biyar, da shi da matar shi da 'yan shi guda uku. Kai kuma me kana kukan cewa ina ne zaka nemo masara haka? Kowa ya addu'an shi, amma da addu'an tafi cin haka shine ya zaka ƙara neman. Saboda misali in na je kasuwa haka a 7,000 ne, babu damuwa. In na cire 7,000 na ce akan 200,000 ne maimakon 7,000 a cikin 40,000. Shine diversifying stream of income. Income ɗin ya za a yi ya ƙaru? Kar wanda ya je ya ritaya ko ya ce zai resign, ni ban ce maka wannan ba. Ko kuma an baka aiki, baka da aiki, ka ce a tuni me zan yi da aikin 40,000? Aya da mutum da ya ce me aikin 40,000? A'a. Ya za ka yi diversifying stream na income ɗin? Misali yanzu ya zan yi, misali wannan maganar da na yi haka is an income. Ina Amira, ta turo min wani, Amira ban ganki ba da ma baki tambaye ni account number ba, ta tura min income ne, maybe ta bani 50,000 misali haka. A ina zaune a nan haka an kira ni, a za a yanki ayaba a cikin gidana, to yaya an samu 10,000, income ne. A maybe akwai wani kaya da na tura in ana buƙata, da Allah ina tura musu Lagos, income ne. A maybe akwai wani report da ya kamata na yi misali, wani ya ga Adamu, da Allah ka ba mu analysis na wannan cewa an fara batun cewa ƙirƙiran za a yi kamar kuɗi ya ɗan fara abu, me shawaranka? Nawa za ka biya ni? Ya bani, income ne. Yes, at a point in time haka, gaskiyar magana bana ɗaukan waya sai mun gama ciniki da kai. Ka kira, eh, me za mu yi? Ban san me zan maka faɗa maka ba, amma ba zan fara magana ba sai ka sa min 30,000 ɗina. Dan haka wani kuma yana jin kunyan kan mun gama magana sai ka bani, sai ka ce ka biya abin da ya dace. Saboda wani sa'in zaka ji irin like, to ai rahama ce ta Allah da ya maka karkai, amma wani sa'in ana abusing, sai a ta kiran ka haka kana ba su shawara, amma na san sana'a ta ce. Zaka nemi shawara, eh, to shikenan, nawa zaka biya ni?
Wannan a waya ke. In kuma zan zo, wannan na musamman ne. To kaga ai streams ɗin kenan. Kuɗi ya shigo ta nan, wannan ya shigo ta nan, sannan kuma ƙarshen wata Sanata Bala Muhammad shi ma ya baka nashi. Kaga maybe guda uku ko guda huɗu. To ya za a yi ke diversifying wannan abu? Shine abin da za mu yi insha Allah yau. To me riban wannan abu? Me riban samun side hustle? Wani ɗan abu da nake ƙwarya-ƙwaryan abu da nake yi haka, wanda ko mace ko namiji, me riban shi? Na farko dai, well, za ka samu economic diversification ne. Me kun a ce da an yi kuskuren wata sai aka ce kai, a yau bankin ma alert bai shiga ba, yau nawa ga wata? 5 ga wata, hankalin kowa ya tashi a gidan. To kaga insha Allah akwai ɗan wani abu da kake sayarwa ko ɗan wani abu da kake yi da hannunka ko kike da hannunki, insha Allah ko da an yi kuskure wata ya kai 5 ga wata, kai ba zai dame ka ba. Na biyu shine akwai skill development. Me skill development? Wani abu da zaka iya yi da hannunka ko kuma da kwakwalwanka. In misali yanzu sai na fara koyan magana. Me koyan magana? Yanzu kamar wayannan haka a aji, sai ka tashi, ina littafin Magana Jari, sai ka ta karantawa. Gradually, gradually zaki mastering karanta Hausa, kuma zaka koyi murna, pitching ɗinka, ya zaka tashi, ya zaka sauka. Wannan abin da kake yi haka, abin da ya ba Halil Ahmad Getso aiki kenan. Masu shekara 40 sama sun san waye, ko kuma har 30 ma, in kana da kamar yadda tashi da kakanni, na san sunan shi. Ka san Halil Ahmad Getso me yake yi a aji? Kawai shi ya iya karanta Magana Jari, shikenan. An sa nan kwanakin baya shi yayi interview da Buhari, har Buhari shi mashi, a Malam Halil ya ga kai ma ka canza tufafi. To shine Malam Halil Ahmad Getso. Me ya iya? Magana. Haka iya ta Abba da akwai wani shiri Kunnenka Nawa, ya skills ne. To kana yin wannan abin haka, ko kuma selling, ka ku kira koyi pitching. Yanzu kamar wannan yarinyar ta je makaranta haka, ta samu alaramma, ya za ta convincing alaramma ya ba ta 200 ya siya abinta? Skills ne. Kaga side hustle kenan. Ko kuma side hustle ɗinka ɗinka hulan nan ne, kullum kana yi, kana gogewa. Dan it is unfortunate that wannan hulan, insha Allahu, da wacce ta fita da wanda bata keta ba, waɗanda suke yi masu kwana inda ma ba su da wurin bayan gida ne, ko kuma ba san ina abincinsu zai zo ba, ko kuma misali wagege ne kamar ɗakin nan, amma kuma tent ne, mai sunan shi, rumfa ne, a nan suke kwana, amma daga nan ake mana wannan abin. IDP, sansanin 'yan gudun hijira. To menene excuse ɗinka? Me excuse ɗinki? In wanda bai da wurin ba haya ya iya wannan abu, kuma baka taɓa jin kasuwan da ka ce an yi gwanjon zanna bukar ba, me kake yi? Na uku, amfanin wannan side hustle, akwai entrepreneurship and innovation. Kowa ya san kamfanin Nike mai wannan abin haka. Yes. Phil Knight ya fara kamfanin shi ne as a side hustle. Yana koyarwa a jami'a, amma yana gudu. Shikenan ya tambaya babban shi aka ɗan bashi rancen kuɗi, sai ya je Japan. Me ba abin da bai yi takalmin ba, kawai sarowa yake yi daga, me sunan shi, daga Japan, sai ya kawo America sai ya sayar. Yau fa me Nike? Daga side hustle ne. Abin da ya yi nisa, shikenan shine sai ya bari, sai ya kama aikin shi. Maybe za ku ce me Nike yayi nisa. Ni karan kaina Adamu haka da nake kafin na bar jami'a ina aiki a Abuja, to bana jin daɗin kullum email ba daɗi haka, na karɓi aikin jami'a babu kuɗi haka. Well, kafin na bar na rubuta resignation letter na haka, side hustle nake yi na mai Little Greek Consultant. Mai Little Greek Consultant is just a firm, ina da PhD. Tuna da PhD, ya zan yi in economizing knowledge ɗina na agri haka? Shin na fara ba mutane surutu, ina musu magana, okay, ya zaka gyara nomanka, ya zaka tsara noma, ya zaka kaza kaza kaza, and today, this is where we are today. Wanda Tilgri Consultant har ya mun ƙarancin da insha Allahu ka gummace ma ka ce kai wanda is really ba wani abu ne da kake ganin zaka ci gaba da yi ba. Bear in mind, my first million naira, no, not first million, maybe first 10 million naira ya zo from Tilgri Consultant ne. Shi wannan surutun shi ne fara bani wannan consultant ne daga side hustle. In fact ma a nan garin ne ma, lokacin ina nan garin, wani aiki da nake bana gane mishi haka, sai ana kuma corona. Abin ya zo wani so much coincidence haka. I terminated my Abuja job a bar biya na, Bauchi ba ta min yadda nake so haka. Dutse da nake aikin university, an ce wani shiga yajin aiki ba a no work no pay. Sai na rubuta a diary na, never again a ce wai ni sai an bani salary kafin na ci abinci haka. And that is what really bring back to Tilgri Consultant. Shikenan na haɗa abokanai na haka, muka fara surutu. Shikenan, ku samu nan, ku samu wannan, ku sami wannan, har malam ma ka mishi aiki, Malam Ibrahim Disina. Sannan is poverty alleviation. Yeah, we are poor. Why we don't know why we are poor is that because ba ma tafiye-tafiye. Amma da zaran ka tsallake Jos, da zaran ka fara shiga Ilorin haka, insha Allah daga yanayin gini za ka gane, okay, ashe akwai bambanci tsakanin kudu da arewa. Ran da ko ka shiga Lagos, za ka gane to, a'a, why is this life like this? So mai da cin kaza a abinci is not really wani tashin hankali a ce okay, like ai gidan wani ma ana cin kaza, ba wani symbol ne na wani abu ba. Amma abin da saka ke ganin cin kaza wani abin kirki ne saboda akwai wannan poverty mentality haka. Amma kana da side hustle haka, za a zo lokacin da ga kazan, "Madam, da Allah ki raba ni da wannan kazan," saboda maybe hala ka fara samun timbi, kana so ma ka rage shi. So why you should embrace side hustle? Okay. Na biyar, amfanin wayannan kenan ba, akwai abin da kira financial stability. At least in Allah da bara a dinga kana bibiyan, kana dodging ma, maybe da kana karɓan bashi a Yalwa ne, yanzu sai ka dawo Muda Lawal, daga Muda Lawal ka dawo Central. Da zaran an yi sallar magariba zaka dage ka gane a'a, duk inda zaka yi sallar magariba to masallacin wanda baya bin ka bashi baya wuri. Saboda me? Ka ci a nan, ka ci a nan, ka ci a nan, kunya ma ya dame ka. Amma kana side hustle fa, insha Allah dan wannan za a bi ka bashin, amma ba zai zama yana da yawa ba. Ok, to yanzu mun zo inda insha Allah za mu yi magana da ku, amma tunda an kawo wannan, zan so mu dinga kallo. Yeah. Sorry. Ok. Wannan what are the popular side hustles wanda mutum zai iya yi? Misali, yanzu abin da ya fi ban wahala, na tambayi Amira su waye masu saurare na. Dalili shine sai ka yi tailored presentation. Kar maybe na faɗi abin da hala wanda suke sauraron ba su da skills ɗin haka. To ko da na zo kuma sai na ga akwai 'yan secondary da 'yan wanda suke jami'a haka, kaga ba lalle ba ne su gane me nake faɗa. Amma zan dage insha Allahu na ɗan gyaggyara na ga wani irin abu zan kawo muku, musamman yaran haka da kuma iyaye, wanda in kun je za ku iya ba wa yaranku haka. Number one for our female folks haka shine misali yanzu kitso. Yes, kitso. Kina birni, Allah ya rufa ma wa mai gidanki asiri, an yi sabon plaza haka. Ki kama shago guda biyu, in kin ga dama ki sa mishi Sunna Kitso, shikenan, dama Bauchi ne ai. So akwai Ahlus Sunna da yawa a Bauchi haka, shikenan. Sai ki je strictly wanda za a observing, you know, hygiene da professionalism haka, ki je ki ɗebo ma'aikata, musulmai ne, kiristoci ne, ke ne boss. Ke kuma misali yanzu wannan yarinya an tashi a makaranta haka, dama tana maybe ban san Bauchi sosai ba, anguwansu maybe it's just like 2 or 3 kilometers. Shikenan sai ke uwar ki ɗauki 'yar, tashi mu je shagon Amira. Amira tana da me sunan shi, shagon yin kitso, sai ta fara aiki. Ita Amira tana samun income, me yasa? Saboda mai gidanta mai ƙarfi ne, ya mata ma ƙaton shago. Ita kuma wannan yarinyar fa ta fara koyon kitso.
Duk kai ɗaya masu zuwa dama yan GRA ne haka, shikenan, duk kai ɗaya 5,000 ne, 10,000 ne haka. Ke an baki 2,000, ke kuma kin sami 8,000 ɗinki, ki cire kuɗin janareto da waye da waye haka. Yeah, well, you are laughing at it haka, but I know a woman wanda da wannan kitson ta yi gidanta. Da wannan kitson, tunda ta riga ta yi gida, ka tabbata da cin abincin gidanta ita ke yi kenan. Da wannan kitson ta je Makka. Da kitson da kitso ta je Makka. Ko kuma kuna cikin birni, wannan ƙauye ne fa. To kuma kuna cikin birni, ai babu wanda ya kamata ya kitso ma kaman ku. Ita kuma wannan maybe halata da gift na art, sai ta dinga kirkiran sababbin style na kitson ma. Maybe da ana yin shuku da kifa kwando da wacece haka, ita kawo wani sabo, sai ta yi design. Ita Amira ta sayi design ɗinta, side hustle ne. Wannan ya ƴar ta maman ta tura ta wurin kitso, side hustle ne. Ita kuma Amira, in addition to kuɗin mijinta, ita ma yanzu ta sami shago. Na biyu, lalle. Here, nawa ake ma amarya lalle, ko nawa ake yi da sallah? Amma where on earth will you just be sitting down for 24 hours doing nothing, or worse, worse haka, wannan ɗan iskan abu mai sunan shi Arewa 98 ko wani abu wanda completely babu abu single guda da zaka yi learning. On the contrary ma, zai baka false sense of reality. Misali, an ce Arewa 24, an je kitchen, an sa wani uniform, ana dafa abinci haka. Wani gidan kaga an sa uniform ka dafa abinci? Gidan kuwa taɓa dafawa ba. To kin zo zaki awar da yarki, ita ce mijinta, ita ina uniform ɗin dafa abincinta an je. That is a false reality. Ko kuma misali, duka masu dining table a gidansu, guda ranka daɗe, wasu ke cin abinci ma akan dining? A ƙasa ake zama a ci abinci. So kaga kenan ashe hardly kake learning wani abu. To maimakon wannan lokacin haka, ki fara lalle mana. Kunshin nan ban san nawa ake yi ba, amma na san da ya fi 200. Kuma na tabbata 200 ya fi zero. Tunda in kai 200, in kai hannu guda 30 a ƙarshen wata, kana da 6,000 naira. Idan baka yi komai ba, 6,000 kuma za ka iya sayan datan 2,000 ka yi karatu, ko kuma kalli YouTube mai amfani. 4,000 kuma, insha Allah, as mace, kina gidan miji, kina gidan babanki, kina nursery or primary or secondary school haka, in Allah da za a ɗan raka daidai gwargwado. Na tabbata 6,000 is not equal to zero. 6,000 ya fi zero. Idan kuma kai professional ne haka, shikenan. Go professional na lallan, ki kira shi ma henna, tunda dama mun fi son a yi confusing abu haka, ko kuma wani lalle corner ko wani wacece wacece wanda kina yi promoting, kina cire design iri iri, ko kina kwaikwaya a wurin Aishwarya Rai a India, shikenan sai ki zo ki dinga ma mutane haka. In za a yi biki, make up. These are all things somebody can do in his house. These are all things wanda yarinya shekara 15 duk za ta yi. Za ta iya yin kitso, za ta iya lalle, za ta iya yin make up. Kuma make up ɗin na ji an ce akwai tsada. Ana yin shi misali maybe har 3,000 ko 4,000 ko 5,000 na amarya haka. Why not? Tunda ana yi, sai dai ga malama, kar na in na tuntube malama sai ki kar na ce na ce a yi makeup. But I'm just giving you like, okay, what you can do. Kuma you have no reason why you cannot do this. In kai suspending anko guda biyu, zai saya miki makeup kit. In kuma baba, insha Allah, Allah ya taimaka haka, zai iya juriyan misali ya saya miki kitso kamar you don't even need anything, you don't need any jari haka. So makeup kit din baba ne zai iya saya maka haka. Ɗinki, saƙa. Akwai wani something called Wambal a Abuja. Unfortunately yanzu wannan ɗinki namu na Hausawa, ranka daɗe, insha Allahu, ranka daɗe, in is 10 billion naira industry ko 8 billion yana hannun Yarbawa da Inyamurai ne. In ka je Abuja da Lagos, har sun zo daga Lagos sun gangaro Abuja, sun koya, sun iya design, sun iya makale-makale haka. In Allah ya da yau ɗinkin babban ɗan siyasan ko kuma babban mai mulkin ku haka, sai ka Tinubu ne zai yi ko kuma Oyedepo ne zai yi. Kai me kake yi? Ɗinki ɗaya, ɗinki ɗaya a Abuja ƙarancin shi ne sai 30,000, sai dai in baka da ƙarfi ne ka tsaya 10,000. Amma the unfortunate part of it shine ɗinkin na Hausawa ne.
Amma kuma yau yanzu Bayarbe ne shi ke namu wanda kawai ke popular kace maybe Wambal, maybe IMF, mai ma Ali Nuhu ɗinki, Imamu haka, and that's all. Amma real masu ɗinkin haka, amma me suka yi? Su sun iya cire designs sababbi iri-iri, za gana jikin Osinbajo, a jikin wane ne haka, suna yi haka. So ɗinki is a money. My friend mai IMF haka, shi bai ma yanka ma yadin ba. Amma kowa ya yi kullum ya mara lasha da tihi ne. Shi mai tun yana da ƙarfi da basira haka, sai ya yi kamfani na ɗinki. Kai kuma talaka da kake Bauchi, kar ka ce lalle sai a cikin Bauchi haka, sai ka tafi Abuja. Duk rana duk ɗinki ɗinka ɗinka mishi haka 3,000 ne. Kullum kuma ka zo in kai ɗinki, insha Allahu iya inda ƙarfin ka ya tsaya ya ɗinkin da zaka samu. Ba ruwanka da nawa ya samu, kai dai ka ɗinka. Amma shi ko yanka yadi bai iya ba. Amma if you know his income, you cannot imagine. Shikenan, ke ma ga ɗinkin kenan na mata, ga kuma Instagram. Kina yi sai ki sa Instagram, sai ki ta promotion haka. Akwai sister na, nurse ce har ta gama haka. But insha Allah ba taɓa zuwa office ɗinta ba. As a chief nursing officer, kaga maybe compared to our normal salary haka, za tana samun ɗan kuɗi mai yawa haka. Ko tunda ta dai fi malamin makaranta kuɗi haka. Amma insha Allah ni tunda na santa, tunda ta haife ni, in misali har yau ban taɓa zama na je na same ta babu kwarashi a hannunta ba. Za ta yi kwarashe ta ɗinka wannan hulunan, kuma tana da wannan wanda ake tura wannan haka a jikin keke haka. In wanda take ɗaukan maybe let's say 250,000 naira kafin ta yi ritaya haka, yaya kai da kake, me sunan shi, ko kuma ke da kike koyarwa a wata makarantar da ake bada 3,000 ko 6,000 ko 8,000, ka ce ba za ka iya yin abu da kwarashe ba? Da kwarashe ne, kuma ba a taɓa zuwa yau ka kai wannan ɗinkin hulan na ka ce mu je Central da Allah masu sai da kayan yara zan dinga kawo huluna a dinga sai an ce maka a no, yanayin yayi kwantai ba, babu. Ba taɓa wannan lokacin ba. Anyway, confectionaries. Misali, you can position yourself, sai ki iya cincin na menene in za a yi biki, maimakon akwai manyan mala'u da kuke cikin birni za su yi cincin maybe na sama da 100,000, wani sama 200,000. Ke kin iya ki ba su proposal, zan maka cincin ko zan maka dubulan ko zan maka alkaki ₦100,000. Sai ki je ki factoring ɗin cost ɗinki, maybe 50,000 ne ko 60,000, sai ki zo ki yi. Sister na tana yin wannan abin, ita sana'anta, wani of her sana'anta shine misali in za a yi biki ta maka wayannan abubuwan, za ga an kawo manya-manyan robobi, wai za a kai gidan miji, menene, alkaki, dubulan, nakiya, cincin, sana'anta tana yin one of her sana'a, tana yin wannan abun. This my sister, tsakanin mutane guda uku ne, so I should know about this haka. You know, ya za ka yi? You know, ko kuma misali yanzu a side hustle kina aiki a asibiti haka, you can easily, okay, kullum in za a yi biki sai ka lura, ha, ai babu manyan tukwane. A babu wani tashin hankali, ki saro ɗirka ɗirkan tukwane, sai ki ajiye duk abin da ake na biki. Shikenan, in za a yi biki a Yalwa, a nan bakin Kura za a zo a ɗauki haya, renting ɗin tukwanenki, sai a je ana dawowa da shi. Tukunya za ta yi shekara 10 ba ta lalace ba. Side hustle ne. Me kun sai su dinga ranta da an riga an san ki haka ma sai an dinga miki layi domin a samu wannan tukwana. Kan ka ce kawai ki zama za a hajiya mai tukwane, babu damuwa, ina dai halal ɗinki ne, is very good. You know, the same thing with wannan abun. Drapes ɗin nan ga su nan haka, da kuma misali yanzu ko yin abinci. In akwai sana'ar da na samu, wani abokina ya zama team lead kwanan nan a Nasarawa, a NGO ne, Society for Family Health haka. Shikenan, ce mishi to ya za a yi? Zan yi, suna yawaita training ma mutane haka, zan dinga yin abinci. Da ce mishi ina son dinga yin abinci, ni kuma I will look for somebody a Nasarawa sai ta yi abincin, sai mu yi maybe 50-50. Yes, saboda shi ya san shi dole ya bani contract ɗin haka. Ko ni kuma zan dage ne, ni ban yi ma abincin ba, amma na san zan iya neman mutane from my network, okay, ke ki dafa min abinci, mu je mu yi, nawa za ku dinga sayan plate? 3,000 uku. Mun zo mun yi 2,500 ko 2,000, mun samu 1,000, su 50, that's 50,000 naira. Ta samu ɗauki 30,000, ɗauki 20,000. Misali hustle ne, at least zan iya subscribe ɗin DSTV da 20,000. You know, ko kuma chairs, these are all things that irin, they don't actually, once you kina sai da Me sunan shi, turamin zanin ki guda uku na suna haka, insha Allah ki riga kin samu wannan jarin. Okay, chief, go to case studies. Ranka daɗe. Yawwa, this is something as aspirational ma yaran, ba lalle kowa ya iya yin wannan abin ba, amma I want to open your eyes dukanku, musamman iyaye da maza da matan, so da 'ya'yanku su fara gane ina direction ɗin yake. Wannan number one nasa translation. Akwai aboki na Kabiru Isa Ringim, computer scientist ne, amma as his side hustle ba abin da ke kai sai da ya fassara daga Hausa, daga Turanci zuwa Hausa, daga Turanci zuwa Hausa. To da muke magana shekarun jiya kuma na samu wani aiki, zan fassara daga Larabci zuwa Turanci haka. Wani tsohon littafi ne aka contact da Allah ya za a yi. Ni ba zan ma iya fassarawa ba, amma ina da abokanai da suka yi Arabic, na nemo su, sai na karɓi contract ɗin. Amma for strange reason, wani abu na wani kamfani da yake masa aiki at the moment yanzu haka, wanda ana biyan shi duk word ɗaya, duk word ɗaya, misali "come", in ka fasa shi zuwa "zo", ana ba shi $0.55, $0.55. By the time ka kai 1000 words haka, insha Allah kana da $55. 1000 words, in yayi ƙoƙarin in ya cika wannan, to ya da rabin wannan. An baka $55. For me $55 a yanzu 55,000. Amma kamfanin da ke musu aiki a yanzu haka, abin mamaki shine kamfanin ɗan Egypt ne. Shi ɗan Egypt shi yake zuwa ya je ya nemo contract ɗin, sai ya zo ya nemi Hausawanmu su fassara daga Turanci zuwa Hausa. An ba shi contract ɗin a $0.90 ne per word, 0.009 kai, sorry. Amma yana ba abokina Kabiru a haka a cikin abokanan shi ma'aikata, shi Alhaji ne. Shi Alhaji ne a cikin abokanan shi ma'aikata da suke koyarwa a poly a Hadeja, shi Alhaji ne. Amma ana ba su 0.055. Kin ga shi da bai yi komai ba, amma shi tun da fi mu wayo ya nemo aikin, yana samun kusan bai kai times 2 ɗinka ba, amma ya samu kusan like naka da kuma 80%. Translation ne. Namu da za mu yi haka, I think it's about like wajen 300 pages da za a yi haka, roughly za mu samu kusan like 6 million daga Larabci zuwa Turanci. Akwai ɗayan ma da aka bani shi ma a jiya, shi kuma zan kai editing zan yi. To so ashe misali yanzu in akwai wannan industry wanda duk ƙarfin ChatGPT ko Bard ko kuma me sunan shi na Microsoft haka, akwai context bai sai ya fassara ba. Shi yasa ba su ɗauki Larabcin ba sun sa a kwamfuta fassara musu, a suka nemo mu mu fassara musu. To ashe kana da yaro haka yanzu, misali yana Islamiyya, sai ya matsauta ya iya Larabci, yana boko sai ya matsa da karatu, ya yi karatu, saboda translation is an industry, is an industry. My friend yana samun sama da 3 million naira, wallahi ba abin da za ku bani. To na riga na ce wallahi final kenan, per month akan kawai translation. Akwai kamfanin da na yi regretting ban shiga ba a kan wancan tiyata aka kira ni haka da shiga wannan kamfanin domin mu yi wannan abin translation haka, saboda ayyuka haka na kina yi haka, amma yanzu ina da na sani, saboda it's something that maybe ka yi Facebook post, you can easily kai translating ka sami wani abu. Okay, IT product ga wani abu non digitals. I'm trying to bring misali, misalan da kuka sani kurkusa, maimakon da ɗaukar misali daga Turai, a'a, ina kawo misali ne na nan kurkusa saboda wanda ke magana shi yake yi. So in shi yake yi haka, mutumin nan da ƙauye ya fito daga cikin da na ne, ba ɗan birni ba ne ba. In shi ya yi, kai misa ba za ka iya yi ba? Maybe kai wata international ne ma secondary school, ni nawa a gindin bishiya muka yi primary school din namu haka. To ashe kenan matuƙar zaka sa effort din haka, ashe zaka iya yi. Non digitals haka, alarama dan danna. Ok, kamfaninmu ne, Najib Adamu Abakar Nura Digitals ne haka. When we realize, okay, we are growing, shekaru na kama mu haka, okay, me za mu iya yi wanda in muna bacci za mu iya dinga samun kuɗi? Muka fara a 2021. Long story short, haka yanzu dukkan mu kowa yana bacci, income ɗin shi na shiga, kuma in dollars. Whether an rufe boda ko ba rufe boda baka ba, kana da income ɗinka. Amma me abin wahala a cikin?
It's just a karka je nan kawai. Me abin wahala a ciki? Digital product ne. Wanda misali da zaran ka je ka kalla, in an kalla za a biya ni. Yanzu misali kamar Alaramma, ya iya karatu, kuma kowa ya riga ya san cewa ya iya karatu, ya iya tajwidi. Abu ne mai sauƙi ya sayi wannan abun, sai wayan da ke hannun shi, shi ne sai stand ɗin nan, sai ya fara ya ɗauki chalkboard kawai ko kuma marker, sai ya fara koyar da tajwidi.
Doctor, afuwa, ba mami kamar afuwa an katse ka da muka yi. Ina son tunatar da mahalarta ne wani nukta. A lokacin da aka ɗiba masa lokacin sa har ya kusan cikawa, kuma shugaban zama ya ce a tunatar da shi. To amma ita shugaban Ibadu Rahman ta ce a ya zo tun daga Kaduna kuma saboda wannan presentation. Ga abin da yake nuna mana muhimman abubuwa wanda shi ne jigon zaman mu. An ƙara masa lokaci. Amma abu na biyu shine an lura mahalarta kawai kamar ana jin wani labari ne kawai. Manyan da suke gaba sun lura kawai banda wasu 'yan ɗalibai ne guda biyu a nan a gaba kawai suke ɗan rubutawa. Ya kamata a ce mahalarta suna riƙe da alƙalaminsu da takarda. In ya samu ya tafi da wannan abu ko kuka manta shi kenan ya wuce. Yanzu yana ba da wani ilimi ne wanda yake wani ya ɗauki guda ɗaya a ciki zai iya rayuwa a kansa. Saboda haka ake ba da shawara mahalarta a samu ana ɗan rubuta abin da yake bayani a kai. Ka ga wanne ne za ka iya riƙewa, wanne ne za ka iya yi, wanne ne za ka nemi ƙarin haske a kai saboda a ƙara inganta rayuwa. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske, a ci gaba.
Thank you. Alaramma sai ya buɗe tasha kawai na koyar da tajwidi. Shikenan. Ya fara daga izhari, idghami, iqlabi, ikhfa'i yana koyarwa. Shikenan ya sa shi a nan. Ya tafi, ya bar shi. Wani can yana searching ya ake koya, to gashi ana yi. Akwai wani masu koyar da Hausa, Allah sarki, abin kaman kai kuka. Mai koyar da Hausa a YouTube ɗin haka, mai kamfanin Bayarbe, masu koyarwan mutanenmu. Yanzu na ga dama ina son yin amfani da Alaramma, dan tambaye shi misali in zai gama min littafin, me sunan shi na tajwidin nan da aka yi ɗan ƙaramin nan dai haka wanda bai da girma haka, ko Bidayatul, na manta sunan shi haka. Zan ce mishi, "Alaramma, nawa ne zaka min?" A tsammanin shi ga 200,000 ya karance min shi haka. Zai ce, "Wow, ya samu kuɗi haka." Amma in yayi min ni kuma na ɗauke, na riga na saye kenan haka. In Allah ya da in na ga damar da shekara 10 zan sai da shi haka, Allah kaɗai san abin da zan samu. So these are the content that I creating. In kin ga dama as mace, shekaran ki 20 kina dafa abinci, kina da PhD a abinci. Sai ki zo ki fara koyar da ake yin kuka, kuɓaiwa, karkashi da waye. Yaranmu da suke zama yanzu ma da yawa a Turai haka, su ba su iya dafa wannan abun ba, kuma ana nema. Shikenan, content ne. Akar maka Allah ta riga ta iya ita kan madama haka. Sai ki buɗe channel haka, okay, ya ake misali na dubban zama da miji. Za a je a kalla, an kalla za a sa talle, za a biya ka, kuma za ka faɗi tallan da kake so a sa. Kar a yadda a sa maka tallan haramun. Shikenan. Sai ana biyan ka. That's by the by. Na biyu misali, trading. Allah rama ɗan je ka ƙasa kaɗan. Aha. Tunda na an ce min lokaci yayi zan tsallaka. Yawwa, ga wani something Gona Plus da Jendo Oil da Kantin Kwari model. Yaronki ya gama secondary school. Kin mishi tarbiyya daidai gwargwado haka, bai kai ya shiga jami'a ba, but akwai wani window period na lesson wajen 4 months kafin admission ya haka. Akwai muna kira a Kantin Kwari. Kantin Kwari baka da shago, baka da kaya, amma Alhaji yana da shago, yana da kaya, ya san ka. "Alhaji, dan Allah a bani wannan taraman zanin." Sai ka ɗauki guda 10 ka sa a hannunka, kai ta yawa dawa cikin Kantin Kwari. Wuri ɗaya kana ta kewayawa haka. Ya bar maka 3,000, ka sayar 3,200, ka samu. Da yawa, da yawan alhaza wanda ke cikin Kantin Kwari a yau daga wannan suka fara. Wannan Gona Plus kamfani na ne. Me Gona Plus haka is more of like, ko a yanzu ban da ma misali mutum a Bauchi. Muna facilitating ne kaya na misali yanzu Bauchi in ka ji Alƙaleri akwai Bambara Nut, gujiya ko kuma riɗi. Ɗan Lagos kuma shi da san hanyar fitar da riɗi ƙasar waje yana tsoron insecurity, a'a wace ce haka, to shikenan ni as Adamu Gona Plus na ɗauke maka wannan nauyin. Zan saya maka, zan gyara maka, zan tura maka Lagos for a token. A'a, 'yan kasuwan Muda Lawal haka, okay, ku zo ga Gona Plus kamfani ne.
Sai ka faɗa, ka yi profile ɗin, ka sa hotonka, me kake sayarwa, nawa ne ton ɗin gyaɗa a wajenka. Shi kuma ɗan Lagos ko ɗan Port Harcourt zai gani sai ya saya. Mu sai mu facilitating wannan, ka biya mu. To amma akwai ɗayan model ɗin da nake yin haka waya ba misali yanzu kamar lokacin za ka samu da azumi ana cin dankalin Turawa da yawa haka aiko. Kuma dankalin Turawa, unfortunately, saboda laziness namu da ƙin gwada abu, mun ce sai a Jos yake yi, wanda ba gaskiya bane ba, ƙarya ne. Shikenan, kuna son dankalin Turawa, okay, ina sayarwa, ina sayar dankalin Turawa haka, but wani san yakan ɗauki like 24 hours kafin ya isa. To ba na son haka. Shikenan, sai na yi station yanzu a Bauchi, ban da shi a Bauchi, amma kamar major cities, Maiduguri, Kano, Lagos, Kaduna, Abuja, Yola, Port Harcourt, duka ina da offices. Waya bai zan sayi kaya na buhu 100 sai na tura Lagos. Sai na zo in sa shi a Gona Plus, kana talla, ina son wake 10 kg. Shikenan, sai in daga nan ko za a burga mashin a kai maka a Ladipo Market, ka saya haka, an biya ni haka. Saboda menene? Akwai wani masu convenience. In ka ce mutum, okay, yanzu ya sa kuɗi a mai mota daga, let's say, GRA ya zo Muda Lawal ya sayi kaya haka, in ya lissafa kuɗin man, kai nawa ne za a ƙara ma wannan, a ƙara mishi mana, ko kuma yana kan aikin shi wanda bai da lokaci haka. Okay, kai yanzu baka da ƙarfin yin Gona Plus, amma kuma ka gama secondary school. Ni kuma misali ka ce, "A Adam, da Allah to a buɗe min shagon nan mana a Bauchi, tunda za a baka mashin, za a baka kaza." This I mean side hustle. Ba sai yaro ba. In na gama aiki na a koyarwa a secondary school ƙarfe 1, me zan yi daga 2 har zuwa wannan? Sai ka tafi Gona Plus office, ka fara facilitating, distributing. Shagon na nan, me sai a nan mu a nan, me sunan shi, Wunti ne, za a je Bakara ne, za a je wa, duka kai musu, sai a baka token. Kanti Kwari model is very very important. Ka je nan kuma cikin central za ka iya yin wannan. Ba haramun bane ba, saboda menene? Za a baka kayan ne. Unlike, ban ce kai doro ba fa, waya ba in wani ya zo daga Alƙaleri ka ce zaka cuce shi, sai ka ma wa Alhaji haka, a ƙara ma ɗan ƙairan 5,000. Ni ba wannan nace maka ba. A'a, zaka je ka sari kaya ne, sai ka fito sai ka sayar. Ko kuma ka sari kaya, ina sai da huluna amma bana yin hulan, zan saya, ina da followership, sai na yi talle. Nawa ka sayar min da hula? 3,000, 10,000, na saya haka. Ok, zan zo page na, ga hula, a sayi hula na 15,000. Masu saya na ba irin masu sayan kamar ba, they have that money, sai su saya. Akwai writing. There are more than 1,000 websites whereby za ka je ka yi rijistan kanka. Na bada kai guda biyu ne: akwai freelancer.com, akwai fiverr.com, akwai enago.com. Freelancer da Fiverr duka kowa da kowa zai iya yi. Za a je, bature zai turo maka aiki, ko kuma ɗan China bai iya turanci da kyau zai turo maka aiki: "Da Allah ina so ka rubuta min literature review na peji guda 5." Sai ka rubuta, sai ku yi talle, deal ne. Akwai wanda duka word ɗin shi, ai duka pejin shi ya kai $100, akwai masu $150. $150 means 150,000 naira kenan fa, peji ɗaya. Zan maka wannan rubutun. Enago namu ne, misali wanda muke life sciences. Misali ka yi PhD, me kwan ka ce kullum kana ta rigima da kai da ASUU da wace ce a university haka, sai ka je Enago ka yi rijistan sunan ka yi PhD, ai ka iya, ka yi a train haka, sai a baka technical abu: "Hey, please write on climate change." Sai in ɗauko kwamfuta na in ta browsing da abina in yi. In kin ce mai martaba akwai wannan sana'a, ta mai martaba zai gane? Saboda lokacin su ya riga ya wuce. That is why ɗazu nace maka skills mismatch. Reporting, ga mutane na faɗi sunansu ma. Dr. Ibrahim Duba, ko wanda ya san Daily Trust ya san Dr. Ibrahim Duba, su baba ranka daɗe sun san shi. Lokacin da yake karatu a Malaysia, sai ya zama reporter. Me kwan kuɗin kaga zai dinga musu aiki ana biyan shi. Bayan kuma rubutun da yake yana ƙarawa kanshi skills. Dr. Jamilu Yusha'u ya ma BBC aiki. Kowa around 2007 in kana jin BBC kana ce Muhammad Jamilu Yusha'u daga London. Duk wanda ka saba jin Deutsche Welle da rana, Uba Ahmed Ibrahim Jos ba ma'aikacin Deutsche Welle bane ba. Amma da yake karatu a birnin Alkahira sai ya zama mai reportan su. So yanzu you can easily write to, let's say, Jafar Jafar ko Premium Times haka, "Hey, zan muku free. An yi wani abu a Bauchi haka," sai ka je ka rubuta report haka, sai ka tura musu. Tun kana musu free fara nema, da Allah ka zama reporter mu. It's a side hustle. Wannan will not stop me from going to aikin asibiti na ko kuma going to primary school teaching dina haka. Akwai mai kira content creation, na fara misali da shi haka, amma akwai wannan friend ɗita ce Halima Zawiya. She has one unique abu.
Tsabagen mama ma dai class ɗin Halima Zawiya na in azumi ya zo, wai Ramadan package wanda za a koya mata ƙomace-ƙomace haka, sai ka ce koyi 50,000. A kuma limited, ranka da limited mutane ne, limited slot guda 20 kawai zan ɗauka, that is 1 million. Me ta koya musu? A'a, oho, abin da ake dafawa dai da buɗe baki. To, but you already have 20 years experience a gidan aure. This is experience. Ko kuma ka yi aiki a ministry haka, you have 30 years experience haka. How can you commercialize this experience? Ka iya data analysis, a ka iya misali a wurin aikin gwamnati, ka iya misali training na mutane haka. You can package yourself. Sai ka zo ka yi ma kanka CV, sai ka dinga neman NGOs. Za mu train, let's say maybe public speaking. Kai kuma dama kai ne MC ministrin ku. Ko kuma ka yi ritaya, baka so ka zauna, you are only 55 ka yi ritaya, ko you are 60, sai ka zama wani consultant. So you can do content creation. Ko da yanzu ko ba za ku gane ba ko wayannan yara haka, iyayen ku, let them begin to open your eyes. Ko me ka sani content ne, amma banda irin na sun Murja Kunya, a'a, ba irin wannan ba, content mai amfani, yanda ake dafa kuka, yanda ake yin everything. Ga India nan, duk inda ka je inda kana sa how a YouTube, kana sa how, bet me you have like more than 90% chances kaga 'yan India ne. Ko yadda ake yin necktie ne, a yanda ake yin wannan abun duka how, amma duk wannan ana biya, ba kyauta ake yi ba. Da zaran mun taɓa zama mun samu problem da wani abin dafa abincinmu, ta ba ga YouTube nan ba. Duk wanda ya kuma zauna a ƙasar waje ya sama kira do it yourself. Do it yourself shine misali tun da ba za ka iya ma wa kanka aiki ba, dole ka koyi na ke fixing abubuwa. Na iya yin plumbing saboda zama na a Turai, dole na koya haka. Na iya cire gashi in ya taru, amma ya na koya? Ina zuwa YouTube. In na kalla ni free ne a wurina, amma an biya wancan mai aikin. So begin to create content. Na Hausa ne, na Larabci ne, Alaramma, ya ake haddace Qur'ani, ka haddace. Menene? Sai ka koya mutane yadda ake yi, a ga maybe salon da ka bi haka, sai ka faɗa musu. Okay, dan cika wannan. Okay, Jando Oil. 5 months ago, akwai wani aboki na haka, ya suke launching company na yin pure man gyaɗa, ba vegetable oil, pure man gyaɗa. Sai na ga ya ce a'a, na riga na san kamfanin because ina sayar musu da gyaɗa a Kano suke a Dakata. So sai suka yi kamfanin, sai yanzu kamfanin ya zama oil haka. Yana ce sai ce suna neman distributor. Na ce to, why not? I just apply. Sai aka bani yanzu sole distributorship na Kaduna. Amma ni barin dinga yawon talla ba. Ko saboda ina da wayansu sana'o'in haka, amma an riga an bani da haka, duk wanda ya sayi Jando Oil a Kaduna ni zan bashi. To kai kuma sai ka zo ka samu Adamu. Sai ka zama misali zan dinga mana Adamu, zan dinga maka affiliate marketing. Kawai za ka ɗauki hoton Jandon ne ka sa a WhatsApp ɗinka, ana buƙata. Sai ka kira ni, sai a tura maka ta na bara maka farashi. Ok, wannan 3 liter 6,000 ne. Ok, kai kuma ka faɗa mai sayan ka 6,500. Ya saya, shi kenan turo ta mota. In kuma ka san me kake haka, za ka ɗauki wannan kwalin ne ka shiga Central Market ka dinga karaɗawa. Tun ana ƙin ka sai ce kai da Allah ka cika naci, nawa ne wannan abun haka? Yes, wanda ya nace kuma zai samu. Aham. Inda na ok, kun ga Bona Plus, ga logon mu, ga wannan, akwai so many abubuwa da ake yi. You can go to the website haka. To nan kuma ga ƙasa, ga yawwa, wannan an yi su amma like a tips ne wanda kowa zai ɗauka ya je ya yi. Waina on Wheel, kamfanin wani mai gidana ne. It will interest you to know that akan yi wainan a Kaduna, amma masu cin wainan sama da kashi 80 a Lagos suke. Yes, za a yi wainan a sa ta a jirgi da sassafe, jirgin farko haka ya sai Lagos. Yanzu ma haka kuma ana yi a Abuja, za ku yi in za ka yi masan naka, kaga ba su masan sunan shi ba, sun ce mishi waina ma, but masa ne. Yes, people can afford. Don assume talaucin ka irin na kowa ne. Akwai abin kira niche marketing wanda shi misali zai iya yin wannan abin haka. Sosai ma akan siyo pizza ma daga Italy a kawo mana Nigeria. Yes, ai an taɓa faɗa, Jonathan ya ma faɗa haka, muna siyo pizza daga Ingila ya biyo British Air da dare ƙarfe 10, ƙarfe 6 4 na safe ya riga ya iso. Okay, what are you doing with masa? Bauchi is renowned for masa. Masan nan akwai gidaje, akwai microwave da ake iya ɗumama shi haka.
Akwai wani unique abu na masan Bauchi wanda ba a iya sata haka. How did you position yourself ki dinga masan ki daga nan, daga Bauchin nan? A nan akwai wani Swiftlane, wani kamfanin mota ne a daga Gombe da nan Bauchi ma suna ɗaukan mutane haka. Su mutane huɗu kawai suke sawa a mota, biyu a baya, ɗaya a gaba zuwa Abuja. Go and get into agreement with them. Duk safiya kin cika da asuba ƙarfe 3 kin fara masan ki haka, by 5 sun riga sun iso Bauchi, su ɗauka ka a sa a bayan boot, a sa a mota, ya sai Abuja. By 10, 11 suna cikin Abuja, za a jira ki, za a saya na safen. In kuma misali na jirgi ne, akwai Max yana tashi daga Bauchi, dole ba kullum kullum ba ne ba, you can position yourself. Alternatively haka zaka iya ce, okay, kai kin yi position kanki haka, in za a yi biki za ki dinga yin waina ma 'yan biki haka. I mean, try to reinvent, try to think. Ko kuma misali yanzu a yi masan haka yake sai mashina. You know, me kuma a dinga zuwa sai a dinga jira? Yanzu kamar ni ba zan ci masa ba, ba dan bana so ba, sai da ba zan bi layi ba. But in ka ƙara min 500 akan kuɗin masan zan saya, saboda, you know, I don't like joining queue haka. Another one, misali akwai friend na Gloria. Kun san me sana'anta? Mata 'yan uwanmu. Miya za ta yi a Jos, ko na tumatir, ko na egusi, ko na wacece, duka da wani miya da kika sani haka za ta maka a sa daga nan sai ina, sai Lagos. Saboda wanda take Lagos tana aiki a Ikoyi, gidanta na Ikeja, ba za ta iya abu ba. Wanda take Abuja tana aiki a Maitama ko a Central Area, gidanta na Kubwa, ba ta da time. Challenge with. It's okay. Wanda take Kubwa ba ta da time. Ko kuma misali likita ce tana nan TH ɗin Bauchi haka, in zaki mata miya mai kyau haka for a token, she will be glad to do that. Za ta sa a cikin freezer, in ta dawo da yamma za ta shi a cikin microwave. Microwave, freezer, they have come to be with us. They are part of our life. Kar ka ce wani ni baran ci miyan, zai ci, ba shi zai ci, bai ma san miyan ma menene ba ma, ko an dama ma shi ne haka. Misali akwai wani abu kuma na sa wai evening pepper soup. Yes, you can position yourself as a lady, ki dinga yin pepper soup da yamma, sai a zo a dinga, akramakallahu, sannu da zuwa, sai a zo a dinga saya. An riga an san ki kina da me sunan shi, take away. You know, these are things that you can easily do without any money, and you already have the skills. Kina da recipe ɗinki haka. Ga masan ku, and I think lokaci ya riga ya ƙure haka, zan tsaya a nan, and that's all. Akwai abubuwa amma lokaci ba zai bar mu ba, sai in Allah ya sa mun ƙara samun wani lokaci. Any question? Thank you. Assalamu alaikum.
To shugaban zama ya ce cikin minti 10 akwai masu tambayoyi, wanda ya gabatar da